Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Begi. Wannan dai shine zama na tara. An yi wannan karatu a yau Juma'a 22 ga watan 7 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Ustaz Hussaini, shugaban matasa, bisa lamba 9464400048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi a nan wajen masallacin Tange. A yi sauraro lafiya. Hakar makallahu, bismillah.
عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya nuna mana kuma wannan rana mai albarka, ita ce rana ta Juma'a wanda muke 23 a wannan wata na Zulhajj, wata na 12, hijirar Annabi tana 1443, daidai da wannan wata na jiye wanda yake yana 21, miladiya tana 2022. Da yardar Allah yau za mu yi majalisinmu a cikin wannan littafin namu na Rahabiyya, majalisi na tara da iznillah. Kamar yadda muka saba a cikin waɗannan darussan namu da muke gabatarwa a wannan masallaci a daidai wannan lokaci na magariba, darussan da suka shafi ilimin gado. To yau insha Allah za mu tashi wani babi sabo bayan babukan da suka gabata na asbabul miras, mawani, muka komo muka alwarithuna min ar-rijal da alwarithatu min an-nisa. To bayan wannan duka da wasu fa'idodi da suka gabata, yau babin da muke so mu yi karatu a cikinsa shine babin da wasu malamai suke yi mishi babi wannan baitutukan, sai su ce babul furudul muqaddara fi kitabillah. Da wani wuri sai a ƙara wasabit bil ijtihad wa mustahiqiha. Wai wannan babi da za mu shiga, wai babi ne na al-furud. In an ce furud, jam'i ne na fard ko furud. An ce furud jam'i ne na fard. Shi kuma fard yana ɗaukar, yana iya fasarta shi lughatan, kuma ana iya fasarta shi istilahan wanda muke akai. Amma an ce fard a yaren Larabci, kaga yana ɗaukar ma'ana alqat'u, yankewar abu, ko taqdir, ƙaddarta wani abu, ko bayanin wani abu, ko inzal, shi ɗawar wani abu, ko sunna, ko atiya. Duka wannan yana iya ɗaukar wannan ma'anoni. Yana da ma'anoni da yawa a yaren Larabci kawai, amma ba istilahi ba na masana gado. Kaga ina cewa farartu rajul ay a'taitu, farartu rajul, na mishi kyauta kenan ko. Fa nisfu ma farartum ma qaddartum lakum kenan, nisfa abin da aka kaddarta mu, ana yana ɗaukar taqdir kenan ko. Suratun anzalnaha wa faradnaha, albayana na ɗaukar bayanin bayana shi wa faradnaha, suratun anzalnaha wa faradnaha, yana zawwa hakan. Na ce farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana sanna Rasulullah. To duka yana iya zawwa, yana iya ɗaukar wannan ma'ana da yake lugha ne. Lugha tana da faɗi. A yaren Larabci an ce furud, babul furud, jam'i na fard. To amma an ce fard a wannan fage na gado, in an ce furud jam'i fard, in an ce wannan fard kinka ne a gado, ko ku wannan ke fard kinki ne a gado, ta ce juz'un ne muqaddar min at-tarika, juz'un muqaddar min at-tarika.
Wai wani ɗan ɓangare wanda za a ƙaddarta maka daga cikin abin da shi wanda za ka gado ya baro. Mun gane ko annasib, a ce annasib al-muqaddar shar'an liwaris. Mun gane annasib al-muqaddar shar'an liwaris la yuzadu illa bil-radd wala yunqasu illa bil-aud. Yana zawa haka kuma in an ce wannan furud ne, ana nufin kamar furud wani nasib ne. In an ce kai ga farkin ka, wanga ga farkin shi, furud kenan ko? To ana nufin kowane ga nasibikin shi, wani rabon shi wanda aka kaddarta mishi a shar'ance, aka kaddarta shi ga gawari khassa kawai shi kaɗai an kaddarta masa wannan rabon shi za a bashi. An gane? In ka ga an ƙara mishi torar da aka yi mas'alat akwai radda cikin shi, kamar ba waɗanda za a ba akwai abin da ya saura kuma su ashabul radd ne su ame. In ka ga an rage mishi to auli ne aka yi, cikin aul ana ragewa, in duka ashabul furud ne ba wanda zai faɗi. To akwai wasabit bil ijtihad, su wayannan furud al muqaddara furud ne wayanda aka kaddarta cikin littafin Allah, su guda shidda kamar yadda za mu ji duka aje a zo cikin gado wayannan furudin su ne dai. Kamar a ce misali wani rabi zai samu nisfi kenan ko, wani rubu'i zai sami ɗaya cikin huɗu, wani sumun zai sami ɗaya cikin takwas, wani sulusani zai samu biyu cikin uku, wani sulus zai samu ɗaya cikin uku, wani sulus zai samu ɗaya cikin shidda. Kaga su shidda ko? To duka gado bai wuce wa'annan. Wannan cikin littafin Allah akwai su. Sai akwai as-sabit bil ijtihad, wanda aka tabbatar da shi ta hanyar ijtihadin malamai, ba cikin nassin kitab ba. Kamar sulusul baqi da ake cewa mun shiga za ku ji an ce sulusul baqi cikin gharra, inda ake ruɗa uwa a ce mata za ki ɗauka sulus, shi kuma sulusul baqi ne. Yanzu aka bar namiji ya mutu ya bar mata shi da uwa da uba, kaga kenan in aka ba ita matar ɗaya cikin huɗu sai a ce uwa zo ki ɗauki cikin ukun ga da suka rage, zo ki ɗauki. Kaga wannan an tabbatar da shi amma bi ijtihad ba bin nas ba, ta hanyar ijtihad shine sulus, shine ake cewa sulusul baqi. Za mu tarda shi wannan sulusul. Wannan misalin shine kawai cikin mas'alar da ake cewa gharra. Aga sulus aka ce mata na abin da ya saura, amma aka duba rubu'i ne aka ba ta ɗaya cikin huɗu. To shine abin da wasu ya kuma akwai wanda suke cancanta duk wa'annan. Yanzu ka ga nisifi za mu jin akwai masu, za a yi babi guda na masu cin nisifi, a zo kuma a yi babi guda na masu cin rubu'i ɗaya cikin huɗu. Kenan kawai kai ai yanzu kai ne kawai kan rage kai ka riƙe su ka haddace su. Da an ci ashabun nisfi ka san su cikin gado, da an ci ashabun rubu masu cin ɗaya cikin huɗu ka san su, da an ci ashabun sumun masu cin ɗaya cikin sumun ka san su. Haka nan sulusani biyu cikin uku, haka nan sulus ɗaya cikin uku, haka nan sulus ɗaya cikin shidda, duk sai an faɗe su. An gane? To yanzu kenan abin da zai gaya mana ya faɗa mana su wa'annan furudkin, ya gaya mana su don mu haddace su. Shine kawai abin da yasa ya ƙulla wannan babi da ya mana wannan bayani na musan furud da farko. Mun gane? Duk da yake za mu gani in ya fara bayani ba da su bai ke fara, amma dai zai yi zancen su furudkin guda shidda. To idan kuka diba littafi mimala ya ce wa alam bi anna al-irsa naw'an huma fardun wa ta'sibun ala ma qussima. Kaga a nan wurin ba furud da fara zance, sai da cewa wa alam kasan bi anna al-irsa, ta shi gadan nan da ake so a yi maka bayani a nan wurin kuma ana ɗauka shi nau'ani, ya ta yi dangi biyu hayyo. Kenan ba furud ba yake so ya maka bayani, kafin ya ka maka furud yake so ya gaya maka cikin gado akwai fard akwai ta'asib. Akwai masu cin fard, ba su ta'asib, ba su asibiti, sai dai fard su ga abin da Allah ya ce a bar shi kenan. Kuma akwai masu ta'asib, sai shine ya ce huma su biyan nan da ya ce nau'ani, akwai fard Mun gane akwai fard, akwai wanda yake su ashabul fard ne. Na ce ashabul fard kamar yanzu kaga duka yana koma yawanci wajen mata. Kamar yanzu bin diya, in kan mutu kabbar diya, kaga yanzu na wurin in ita kaɗai ce ko su biyu ne duka dai ba su wuce su ci, in ita kaɗai ce ta ci nisu farkinta kenan, ba ta kwashe dukiya. Akwai masu kwashe dukiya kenan. Kasance a cikin gado akwai inda da ka zo farkin su kawai zaka ba su. In ka tardo iya ce ita kaɗai ko su biyu ko sun kai 100, sai ka ce sulusani ne farkin su kenan. Su mata in iya ɗaya ce za ta gado ba kowa, sai a ce za a ba ta rabin dukiya in ba ta da ɗan uwanta. In gane? In kuma su biyu ne sai a ce a ba su biyu cikin uku. To ko nawa ne haka za a ba su, sauran kuma a ba sauran magada in akwai. To kaga su ne wannan salfar, ko bintul ibn in babu bint, ko ukhti shaqiqa. Ukhti shaqiqa ma kaga in fart gare. To ko ukhti lil abi, kaga wa'annan duka fart gare su. Ko zauji kaga shi ma fart gare shi, yana cin nisfin shi ko ci rubu'in shi. Haka ma matar shi ma fart gare ta, ko ta ci rubu'inta ko ta ci sumunin. Su ne fart, wa'annan su ne fart ake ce musu fart. Mun gane? To kenan akwai masu cin fart wa'annan. To kuma akwai wata asib, akwai asibci, akwai asibci. Asibci yana koma wajen maza. Kamar yanzu idan mutum ya mutu aka ce ya bar ɗan shi namiji, to kaga ɗan nan namiji duk dukiyan nan tashi, in ba kuwa in ba uba kenan, duk sai ya kwashe abin shi, in ba uwa ba uba kenan, duk sai ya kwashe abin shi. Shine ta'asib, ya kwashe dukiya. Haka nan ma uba, shi uba yana haɗa ma, shi uba yana da farcin shi kuma yana asibiti. Yanzu kamar yanzu idan mutum ya mutu aka ce ɗiye shi guda ɗaya kuma ga mahaifin shi, su biyu za su gado. Kaga uba zai haɗa mi fard da ta'asib. Yanzu sai a ce tunda uba za ka gado da yarinya, sai kenan sai a baka ɗaya cikin shidda. Ita yarinya a bata nisfi uku cikin shidda, nawa zai saura? In biya yi saura kuma sai ya kwashe abin shi, kamar sun raba shi da yarinya. Farda ta ta'asib kenan. Akwai masu haɗa nan wurin. To kaga bintu ma tana samun farkinta, amma in ta game da ɗan uwanta fa ai ba ta da wani farki. Kamar yanzu kana da yaranka guda biyu, mace da namiji. To yanzu in kan mutum su za su gadon ka, yanzu ga gadiyar ba a ce a ba ta far. In gane? Yanzu ta koma saboda ɗan uwanta kuma ta koma mai asu, sai dai ba ta haɗa ita, ba ta haɗa far da ta asu, sai dai zan ɗan uwanta ya kwaso sai ta raba tilin zakari min hal hazul unsayin. To haka nan ma ɗan uwa shaƙiƙi haka in ɗan uwan shi rasu sun shi zai gane shi, ka kwashe dukiya kaza. Haka nan kaka. To haka nan akalil abi. Wa'annan su ne suke ta'asib, kamar sai su kwashe dukiya. Alama qusima akan abin da aka raba. Mun gane? To wannan kenan shine abin da ya fara gabatarwa kan fard da ta'asib, shine fara gabatarwa. To sai komo ya ce fal fardu fi nassil kitabi sitta. Yanzu ya komo kenan furudkin ko. To ya ce shi fard, na an ce fard kinka kaza cikin gado. Mun gane? Saboda su furud na gado ba sai ake farillan gado ba ko, sai dai a ce wani abin da za a ba mutum ga rabon shi kaza ne, fardkin shi kaza, abin da aka yanka mishi kaza ne. To shi fard nan wurin, fard fi nassil kitabi sitta, a cikin nassin littafin Allah in an tambaye ka nawa ne, ka ce guda shidda ne. Guda shidda ne duka fard, ba su wuce waɗannan shiddan, ba su da na bakwai. Shine ya ce la farda fil irsi suwaha albatta, babu wani farad in dai cikin gado ne suwaha in ba waɗannan guda shidda ba, albatta yanke ba ka samun na bakwai. Na bakwan ma da aka sayo ba da nassil kitab ba. Ai na gaya muku shi na bakwan ko akwai na bakwai amma ba bi nassil kitab, amma a nassil kitab su shidda. Wanda na bakwai shine sulusul baqi. Wannan ta hanyar ijtihad kin malaman gado suka sayo shi, amma a nassil kitab babu wani sulusul baqi, sai sulus kawai.
Sulus kawai addakwai ko sulusani. To yanzu furudkin zai karanto maka su ya kasu cikin baitin nan guda biyu. Mun gane furudkin da ake samu cikin wajen rabon gado su ne zai kawo maka yanzu nan duka a cikin wannan baiti guda biyu, wanda yake in ka haddace su ka haddace furud, wanda da ka je da cikin gado an ce maka wane da wane da wane yake gado, kawai sai ka baitin, eh wane yana samun kaza, wane yana samun kaza, wane in akwai wane kaza zai samu. Mun gane? To su ne yanzu zai zanawa. Sai ya fara da nisfun, bayan nisf sai ce wa rubu'un, thumma nisfu rubu' wa thuluthu was sudusu bi nass ash-shar'i wa thuluthani wa huma at-tamamu fahfaz fa kullu hafizin Imamu. Wa'annan su ne kenan al-furud guda shidda wa'anda ake so kamar duk mai son ya fahimci gado to su ne zai ganewa da haddace su. To kaga a nan wurin malam sai ya fara zano su, sai ce nisfun. Nisfun, me yasa fara ka nisfun a cikin jerin kamar wa'annan furud guda shidda? Shine kamar su masana gado suna da tarikh. Akwai tarikh da suke cewa tarikh ce ta lissafi, akwai tarikh tadalli, suna cewa tarikh tadalli bi ma'anar nuzul, akwai tarikh taraqqi, akwai tarikh tawassut. To shi malam mai rahabiya ya bi tarikh tadalli. Menene tarikh tadalli? Sai ka ɗauki akbar adad, kamar adadin da ya fi girma da su ne za ka fara ɗaukowa, kana zauwa kana yau ƙasa-ƙasa har zuwa wanda yake shine ƙasan su gaba ɗaya. Gane? To haka suke yi. Tunda yanzu in nace cikin yanzu furud guda shidda, nace akwai nisfi ko? Nace akwai rubu'i ko? Nace akwai sumuni. Nace a'a, wai zano su ne daga ba baiti ba wai. Nace akwai nisfi ko? Akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulusani, akwai sulus, akwai sudus. Yanzu wani ya fi girma cikin su? Eh? Wanda ya fi girma cikin wani? Nisfi ya fi girma duka. Nisfi fa ɗaya cikin biyu, rubu'i ɗaya cikin huɗu. Wani ya fi girma? Sumun. Me yasa kuka ce nisfi ya fi girma? Eh? Saboda yawan su. Kenan ba wai za ka kallon sumun ba ɗaya cikin takwas. Ba shi ba yake ne. Wanda ya fi girma kenan nisfi. In an ce nisfi fa duk dukiyar da za a kasa ta gida biyu a ba mutum rabinta, kaga kenan yana da girma. To za mu ga lalle ya bi tariqat tadalli, amma saboda kamar diqin nazam, kama akwai kuncin nazam, sai kaga wani abin da ya kamata ya gabatar da shi sai bai gabatar da shi ba. Tunda in ka dibi a sulusani ƙarshe kai sulusani ko yana da yawa ai ko in ka diba sulusani yawa gare, amma saboda diqin nazam sai ya kai shi ƙarshe. Bai bi yadda tsarin kamar shi tariqat tadalli yake. Tunda yanzu da ya ce kaga nisfun arabi ko cikin ashabul furud akwai, cikin furud akwai nisfun, akwai rabi, mun gane. Sannan ya ce akwai rubu, akwai rubu kenan kamar yana so ya ce akwai nisf, akwai nisf ko kuma akwai nisfuhu, kuma akwai nisfun nisf. Wanda ita ce tariqat tadalli ko nisf, nisfuhu, nisfun nisf. Akwai sulusani, akwai nisfuhuma, akwai nisfu nisfuhuma. Wannan tariqatul tadalli kin daga sama ayo ƙasa. Mun gane nisf shine farko kenan. Mun gane. To in an ce nisf sai a ce rubu. Rubu shine nisfuhu. Mun gane akwai nisf, akwai nisfuhu. Nisfin nisf kenan ko? To in ka ce nisf ɗaya cikin biyu, to akwai rubu shine nisfuhu.
Nisfu nisfu shine yanzu ne ya ce maka nisfu rubu. Nisfu rubu. Me makin ya ce mi ya ce nisfu rubu? Eh? Me makin ya ce mi? Sumun ne fa ne shine nisfu rubu. Amma ya bi tariqatu tadalli sai ce nisfu rubu, rabin rubu'i. Rabin rubu'i shine sumun a hanyar su ta lissafi. Mun gane in sun ce an nisfu suka ce nisfu suna nufin rubu, in sun ce nisfu rubu suna nufin sumun, shine nisfin rubu. Tunda kaga ga nisfi ga rubu'i, nisfin rubu kenan an samu sumun kenan, uku kenan ko. To sai ce wasulusu wasudus bi nafsi shar'i, sa'an ne ce wasulusani. Da kamata ya ce wasulusani shine akbar ko, ya ce wasulusani wa nisfuhuma wa nisfu nisfuhuma. Haka hanyar take tafiya. In ka ce as-sulusani nisfuhuma sai ka ce sulus, nisfu nisfuhuma ya ka ce sulus. In gane a wagga hanya haka take tafiya kenan. Amma sai fara da wasulus. Cikin furud akwai as-sulus. Menene as-sulus? Shine ɗaya cikin uku. Akwai ɗaya cikin uku, akwai masu cin ɗaya cikin uku. Sannan ya ce wasulus, akwai ɗaya cikin shidda. Wannan binassi shar'i, da nassi na shari'a aka faɗi wa'annan furudikin. To ya ce wasulusani, shi sulusani menene sulusani? Nawa ake ba da sulusani? Saboda mutum ya bambanta, akwai as-sulus akwai as-sulusani. In sun ce sulus ɗaya cikin uku cikin gado, amma sun ce as-sulusani biyu cikin uku shine as-sulusani. Da haka kenan shi yafi girma kenan as-sulusani, sai sulus sai duk sulus. Amma ni ce muku saboda dukkan nazam sai kashi nan ƙarshe sai ce wa sulusani, da ya ce wa sulusani wa nisfuhuma wa nisfu nisfuhuma, kenan shine as-sulus wa sulus. To sai ce wa sulusani, wato da sulusani bi cikin uku, wa huma tamam, da su ne za mu ce maka furud sun cika, tamam cika kenan ko. Su ne cikon wa'annan furud guda nawa? Guda shidda. In an tambaye ka furudul muqaddara fi kitabillah sit, in an ce ka kawo su sai ka kasu cikin baiti, nisfun wa rub'un thumma nisfun rub'u والثلث والسدس بنفس الشرع والثلثان وهما التمام. Sune cikon shidda. Na bakwai kullum ina zano muku akwai na bakwai shine sulusul baqi. Shi kuma ya shigo ta wace hanya? Ta ijtihad, as-sabit bil ijtihad ne shi. Fahfaz, to abin da ya saura malai ka kiyaye. Me za ka kiyayewa? Wa'annan abubuwan da ya zano mako ya baka umarni mai kyau, ya yi haskenka, ya kwadaitar da kai da Hafiz. Hafizkin abu, hafizkin ilimi shine ilimi. Ina Imamu Shafi'i inda muka sai da ilimin mu, in kasuwa, in gona, in ina muka sai da ilimin mu, kakaske ta da ilimi cikin kansu yake, ba namu ba sai mun koma gida ko mun fito salula mun buɗe littafi, ba haka nan ba. Mu ma ko mun iya irin nasu ko ba mu iya? Ba mu iya. Sai da ragwanci kawai. Iya wannan kaga wannan kan da Allah ba da Adam in dai ya ba da niyya sai ya haddace. Mutum nawa suka haddace Qur'ani gari wanda ko ba san ma abin da yake? Mutum nawa ta wace hanya? Haka ai ƙoƙari ne, ana sai kana sai kana sai kana rubuta kana haddace kana rubuta haka kai inda ka haddace. Kuma in ka haddace ma ya zama ni za kai banda takara. Thumma alliqu kay ta'uda ilayhi take menene alliqu? Sai a rubuta, sai ka zauna ka rubuta da kai. To haka yasu da yake so, na haddace, na yi takara, na yi takara, shine alliqu da mai ta'alimi yake ce kai ta'uda ilayhi wa ila darsi ala tabi, ba zancan barin karanta shi. To duk abin da ka haddace in ba kana hakan ka ba yi shi zai farra ne. Duk abin da ka haddace in dai ba takarar ba za ka yi, in ka ga ya zamana ya zamana, ɗauko bika da fe wannan littafin, ɗauko bika sai rubuta shi da kai. Kuma me yasa su ma rubuta maka mahaddatan Qur'ani suke rubuta littafin Qur'ani? Ai ba littafi ba suke ajiya suna diba suna rubuta ko ya zamana saboda takara yau da gobe, yau da gobe. Kaga sai su rubuta wannan abun wanda yake cikin kansu ba wanda yake rubuta ba.
To haka ne ma hafiz yake, in dai ka zauna kullum kana yi, kana takarar, kana takarar, kana takarar, har ka tabbatar da kai wannan, alhamdulillah. Ai ka san sai to idza ma amanta min fuwadan tana fanta dublahu shay'in jadid, sai ka tabbatar da kai wanga bai kuciya, sannan sa ka shiga gaba. To yanzu daman haddar ba ta yi ba kuma ka ga wani, wancan ma ba ta yi kuma ga wani, sai ka ga ai ta shan wahala wajen hafiz. Mun gane ko hafiz duk abin da aka ce ka haddace ka tabbatar da ya hadda. Ko doshi ko cikin kwana aka ce ma hayya asbabul miras, zaka iya kawo inna asbabul miras da na cikin kwanan ka makana barci. To kaga ita ce harka. To wannan littafin dai ana so haddace sai kullum ana takararcin shi. Mala yake cewa fa hafaz, ka kiyaye, ka haddace. Fa kullu hafizun imam, ko duk wanda aka ce hafizi ne to ba za a sa gaba. Fa kullu hafizin imam, duk wani hafizi mahaddaci to shi za a sa gaba, shine imam ko. Ya ummuhum aqra'uhum kitabillah, wa zai shiga gaban su? Wanda ya fi sanin karatun Qur'an, hafizi kenan ko. In ana tahajjudi an kaka kai da baka haddace ba, ana ta ayi Qur'ani gaba ɗaya an kaka kai da baka haddace ba, wane ne imam? Hafiz. Wa man lam yahfaz fa huwa man lam yahfaz fa huwa man? Fa huwa al-ma'mum. Ko ba ma'mum ba ne? Man lam yahfaz fa huwa al-ma'mum. Wanda bai haddace mamu ne ai, ko imam ne. To ya ce fahfaz, ka kiyaye wannan abin da yake gaya maka. Fa kullu hafizin imam, duk wani hafizi shi ake sa gaba. Yanzu kaddarta ka haddace wa'annan furud sitta, sai aka zo wani wuri babu littafi, ana so a kawo su, kai kuma kai ne mai kankanin shekaru cikin wurin, kuma ana so a kawo su, ana buƙatar su, ba littafi. To kai da ka haddace za a ci a shi kenan, tunda kana da kankanin shekaru ba za ka kawo ba. Wa za a ci a kawo? Wanda ya fi ka shekaru ko kai? Wanda ya fi ka shekaru ne ba iya kawo. Wa za a kawo ciki? Yanzu wane ne imamu? Mai shekaru fa da azan mamu ke. Kullu hafizin fa huwa imam. Duk wanda ya haddace abu shine imam cikin abu. To Allah ya sa mu gane, Allah ba mu ikon haddace wa'annan abubuwa. Babul furud, bari in sake fasarta a gurguje. Babul furud al muqaddara fi kitabillah. Wannan babi na furud wa'anda aka kaddarta cikin littafin Allah. Wa alam, mala ya ce ka san bi anna al irsa naw'ani, shi gado ya ta nau'i biyu. Wa huma su ne fardun, akwai gadon da ake da fard, a ce wannan farilla kace wanga, akwai masu cin ashabul fard. Wa ta'sib kuma akwai wanda yake asibci suke jira ma suke wani lokaci ko akwai wanda yake jira kawai suke ba su, babu wani abin da zaka ci ga abin da zaka ba su. Su wane ne yanzu? Akwai misalin da za mu ba da wanda yake jira yake ba ruwan shi, shi ba wani abu zaka ci in ka zo rabon gado ka ci ga abin shi, a jira yake. Yanzu mutum ya mutu ya bar ɗiyar shi ya guda ɗaya, ya bar matar shi, ya bar ɗan uwan shi shaki, ya mi take da nisifi, matar shi mi take da somani, shi ɗan uwan shi shaki kaga shi jira yake. Mun gane, ka ce waccan tana son nisifi, wagga tana son sumuni, sai ka buga nawa kenan magani me zai samu. Ga diya ga mata ko tana son sumuni, wagga tana son nisifi, wanga asibi, nawa za a kai masala? Ga nisifi ga sumuni, 12. Eh, haɓaka 16 shi yawa. Shin akwai hanya ta kusa ba a taya ta nesa ko? Nawa? Hudu. In an kashe huɗu fafa mata ta samu sai ka ba ta rubu'i ce. Eh, yanzu miliyan 8 ne kan medo shi huɗu, ai ka ba ta diyawa kuma. Tun da yanzu mun gare ta ɗaya cikin takwas, ita diya take da rabi. Kenan yanzu kaga in an tsaya sumun ma sai ya rabu. Saboda me yasa kasa takwas za a yi? Kenan akwai nisifi cikin sumun. Yanzu sai a ba diya nawa? Huɗu za a ba ta.
Ita kuma mata a bata nawa zai saura? Kaga uku. Shi jira yake kawai, shi akhun shaqiqi jira kawai yake, shi ba da wata far jira yake, tunda mata ne ba su sayan dukiya, shi sai kwashi. Da haka wani lokaci faɗuwa yake mai asibiti, wani lokaci in ashabul furu suka canye sai ya haƙuri, mun je mun tarra. To alama kusuma akan abin da aka raba. Fal fardu, shi fard fi nassil kitab, a cikin nassin littafin Allah, sitta, guda shidda ne. La farda fil irsi, babu wani farali cikin gado siwaha, in ba wannan guda shidda ba, albatta yanke. To shine zano ce nisfun, akwai nisifi ɗaya cikin biyu, wa rubu'un, akwai ɗaya cikin huɗu, thumma nisfin rubu'i, sannan akwai tumun, shine nisfin rubu'i, ɗaya cikin takwas, wa thuluthu, akwai ɗaya cikin uku, wa sudusu, akwai ɗaya cikin shidda, bi nassi wannan da nassi na shari'a, wa thuluthani, sai biyu cikin uku, wa huma tamam, da su ne kenan tamam aka samu cikon waɗannan guda shidda. Fahfaz, abin da ya saura ka kiyaye. Wa kullu hafizin Imamu, duk wanda zai haddace abu shine shugaba, shine gaba. To akwai tambaya ciki? Babu, sai a yi takara. Hadiba, akwai tambaya ciki cikin karatun da aka?
Wajen ta'asib ɗin nan an ba da misalin uba yana da farali wani wuri, yana da ta'asib Yana haɗa.
Yana haɗawa.
To shin shi kaɗai ne yake da wannan ko akwai wanda suke shiga mishi?
Yanzu in uba ba na, akwai kaka. Kaka yana iya shiga, in ba uba shi ke shiga wajen shi. Shi ma sai ya haka, sai ya kama wurin shi.
Wajen farko
Hmm?
wajen farko da aka ce farko mutuka ita ma tana Mutuka al-mutuka tana shiga cikin farko.
Hmm? Eh. Ita ai mu'tiqa bawa ne take iyantawa. In ba da kowa sai ta kwashe abin a gane. In ba kowa sai ta kuma akwai wanda yake magadan shi ne sai su gade shi, sai in abin da ya saura ya ta kwashe. Kamar yanzu mata ne, wancan wanda aka iyanta, kaga ai ba su kwashe, ita ma yanta abin nan. Ita kawai asibiti ne take ma jira take.
Jaririn da aka haifa bai kuka ba, shi an ba shi, amma ya jima ya yi atishewa, shi ana iya ba shi gado ko ba a ba shi?
Ka koma wani kenan wuri kenan ko cikin nas in muka fita nan wani tambayoyi za su yawa ko eh?
A cikin
Hmm?
nake ji ba.
Hmm?
Bai ji ba an yi wa zancen don shi yasa ko wancan lokacin ban zo fara zuwa ba. Shi yasa ne.
An yi zancen abin nan ko cikin wa'anda yake kamar jariri sai ya yi kuka sa'an nan za a ci ana gado. In ya faɗo bai yi kuka ba a mace kenan ba ya gado. Wannan shi min shi kenan cikin akwai mawani al'irsa, abin da ke hana gado. Ko mu yi takarar ko takarar can shine ake samun ba a yi da kyau. To bismillah. Wa alam bi anna al-irsa naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima. في نفس الكتاب ستة، لا فرد في نصف وربع ثم نصف الربع والثلث والسدس بنفس الشرع. تمام، فاحفظ فكل حافظ إمام. واعلم بأن الإرث نوعان هما.
فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نفس الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سوى البتة. نصف وربع ثم نصف
الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة.
نصف وربع
ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع.
والثلثان وهما التمام،
فاحفظ فكل حافظ
إمام.
واعلم بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نص الكتاب ستة،
لا فرض في
الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع. والثلثان وهما التمام، فاحفظ فكل
حافظ إمام.
واعلم بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع. والثلثان وهما التمام،
فاحفظ كل حافظ إمام.
بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع،
والثلث والسدس بنص الشرع.
نعم.
والثلثان وهما التمام، فاحفظ كل حافظ إمام.
واعلم بأن الإرث نوعان هما فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع. والثلثان وهما التمام،
فاحفظ كل حافظ إمام.
والوارثون من الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن ما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن، وابن الأخ المدلي إليه بالأهل ما قال ليس بالمكذب، والعم وابن العم من أبيه، فاشكر لذي الإيجاد والتنبيه، والزوج والمعتق ذو الولاء، فجملة الذكور هؤلاء. والوارثات من نساء سبع، لم يعط أنثى غيرهن الشرع، بنت وبنت ابن مشتقة، وزوجة وجدة ومعتقة، والأخت من أي الجهات كانت، فهذه بانت. واعلم بأن الإرث نوعان هما: فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نفس الكتاب ستة، لا فرد في الإرث سواها البتة: نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والثلث بنفس الشرع، والثلثان وهما التمام، فاحفظ فكلها. Alhamdulillah, Allah taimaka, Allah ba mu ikon haddacewa da fahimta, saboda haddacewa tare da fahimta ko shine abu mai kyau. To wannan yanzu kaga abin da ya rage mana.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan wanda aka gabatar a yau Juma'a 22 ga watan 7 shekara ta 2022. Nan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Ustaz Hussaini, shugaban matasa, bisa lamba 994 64 00 48, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ga masu buƙatar a tura musu wannan karatuttuka. Mu haɗu a zama na gaba.